Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Rana ta 15 ga watan Yuni kuma, wani aiki da aka yi a Butti ya sa an yi nasarar kama jarkoki 85 na man fetur kin. Waɗannan ayyuka sun sake nuna taka tsantsan da jajircewar rundunar tsaron ƙasar ta Nijar wajen yaƙi da hanyoyin samar da kuɗaɗen shigar ƙungiyoyin 'yan bindiga ta hanyar toshe hanyoyin samar da kayayyaki, musamman man fetur. A wani ɓangaren kuma, hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta Zandar ta wargaza wani gungu na masu aikata laifuka da suka ƙware wajen zamba ta hanyar yanar gizo, satar bayanan sirri, jabu da amfani da takardun jabu. Bincike ya kai ga kama wasu mutane huɗu, dukkansu maza masu shekaru 60 zuwa 65. Ƙungiyar masu laifin ta ƙunshi 'yan Nijar biyar da ɗan Najeriya ɗaya. Biyu daga cikinsu an kama su a Magarya, ɗaya a Rigar Ciko da ke yankin Zarmana Murya, ɗaya kuma a Yashin Makaɗa da ke Gidimo Dangure, ɗaya a gidan kurkukun Tanut, yayin da ɗan kuma ke gidan yari na Magarya. Tsarin wannan gungun shine na tunkara al'ummar Nijar mazauna Saudiya, musamman matan da ba su yi aure ba, ko waɗanda aka saki, ko kuma waɗanda mazajensu suka mutu, waɗanda suke amfani da su saboda rauninsu. Don yin haka, suna shiga group-group na WhatsApp na 'yan Nijar da ke zaune a Saudiya don gano waɗanda suke nema. Daga nan sai su tuntuɓe su ta hanyar saƙo na sirri a matsayin wakilan wani kamfani na bulaguro. Da zarar yarda ta shiga, sai su faɗaɗa zamba. Kowane mamba na wannan gungu na da rawar da yake takawa. Wannan ƙungiyar dai tana da tarihin aikata laifuka akalla shekaru 5, inda mutane da dama suka faɗa komansu. Hukumar 'yan sanda ta samu ƙararraki biyar da aka shigar a hukumance.